Gani TV.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu Leƙa Mu Gani TV, al'ummar Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka. Muna yi ma kowa fatan alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama, mai kowa mai komai, ya kama ƙasar mu kwanciyar hankali da samun ci gaba. Alhamdulillahi, kun gani a cikin bayanai da muke yi daga cikin sarakunan mu na Nijar, wasu sun soma aiwatar da abubuwan da ƙasa take nema ga shugabanni su riƙa yi. Alhamdulillahi. ‘Yan uwa masu albarka, muna roƙo ga Allah shi kare mu da ƙasar mu, gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Ya Allah, kudancin ƙasar mu da arewacin ta, Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu kariya. Tabaraka wa ta'ala, muna roƙo gare ka ka kare mu shugaban ƙasa mai alfarma General Darme, shugaba mai albarka Abdurrahman Tchiani da iyalinsa. Yau shirin namu za mu leƙa ne a cikin jihar Tillabéri, a cikin ɓangaren masarautar Filinge. Alhamdulillahi, sarakuna kwanan baya muna kira gare su su riƙa jayo wa talakawa a jikinsu. Wannan sarki mai martaba mai daraja, Sarkin Kurfai, Ubangiji Allah shi ƙara masa nasara kuma da tausayi da muke gani Allah ya bashi tsakanin shi da talakawan shi, da kuma son haɗin kai na ƙasa da son haɗin kai na al'umma, da kuma nuna ma al'umma abin da ya dace. Shi kan kansa mai martaba akwai inda abin da bai sani ba shi ce jama'a a sanasar da shi, abin da ya sani kuma in ya yi ma jama'a kuma ya aiki da shi. To kun ga haka ake son shugabanci. Ba a son shugaba shi kasance shi kaɗai ne wuƙa da nama. Ana son shugaba kowane iri ne, idan al'umma suka ba shi amanar su, Allah tabaraka wa ta'ala shi dafa mishi domin shi aiwatar da abin da ya dace ga ƙasa. Wannan sarki mai martaba na Kurfai, Sarkin Filinge, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa lafiya da kuma tausayi da muke gani a cikin zuciyarsa game da al'ummar Nijar da kuma soyayya tsakanin shi da talakawansa. Can baya akwai wani bayanai da ya yi ya taɓo akan shari'a wadda ta danganci yanayin da ake shari'a da Alƙur'ani da kuma yanayin da jama'a suke ɗauka Alƙur'ani suna wasa da shi ta hanyar rantsuwa. Wannan sarki, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Bayan kun saurari wannan bayani da ya yi akan shari'a da kuma yanayin da shike tafiyar da masarautar shi, to kuma za ku saurari ɗayan bayani a madadin wannan ziyara da ya kai a Sarkin Dogon Dutse a yau. Allah tabaraka wa ta'ala shi saka ma wannan sarki da alheri. Allah kuma shi sa sauran sarakuna su bi sahu irin nashi, su yi ta ziyarar sarakuna ya su ya su. Duk da wannan ziyara tashi, muna da labarin cewar ba wannan yanki na Dogon Dutse kaɗai za ta tsaya ba, zai shiga yin ziyara wuri-wuri a cikin ƙasa, maƙwabtai, ‘yan uwa, abokanan tafiya ta yanayin sarauta a cikin ƙasarmu ta Nijar. Haka ƙasa take buƙata. Allah tabaraka wa ta'ala shi dafa masa kuma shi ba shi nasara, shi sa dukkan abubuwan da zai aiwatarwa su zamo masu karɓuwa ga al'umma kuma da jin daɗin talakawan su waɗannan sarakuna. ‘Yan uwa, za mu bar ku da bayanai da kuma shi sarki mai martaba ya yi daga farko wanda ya shafi maganar shari'a. Kamin mu koma akan bayani na ƙarshe akan ziyarar da shike ciki yanzu zuwa wannan yanki na Dogon Dutse, da shi da mai martaba Sarkin Dogon Dutse, Sarkin Arewa, duka za su yi bayanai a cikin wannan shiri namu. Da haka za mu ba ku hili, ‘yan uwa, domin ku saurara bayanai daga baki. Hausa sun ce magana a bakin mai ita tafi daɗi. Wannan masarauta guda biyu da sun ka samu haɗin kai mai ƙarfi, Allah ya sa a ci gaba da tahiya kuma wajen waɗansu sarakuna, duk da yake mun san da za a yi wannan abun yanki yanki. Wannan sarki yana da wannan ƙuduri saboda adalcin shi. Allah ya ƙara jan kwana kuma da zamani mai albarka da kuma talakawa masu biyayya. Allah shi taimake mu. ‘Yan uwa, shirin Mu Leƙa Mu Gani, za mu bar ku da mai martaba Sarkin Filinge da shi da mai martaba Sarkin Arewa a duk cikin wannan shiri. Allah tabaraka wa ta'ala shi saka musu da alheri. Mu Leƙa Mu Gani TV za ku saurara har ya zuwa ƙarshe duka wannan shirin dai bayanan mai martaba ne Sarkin Filinge da shi da Sarkin Arewa, dukkan su masu martaba. Allah shi dafa musu. Allah kuma shi sa al'ummar Nijar su yi amfani da wannan bayanai da za su yi, da kuma sauran sarakunan mu su ma su yi amfani da irin wannan bayanai su soma kan ziyara wuri-wuri domin su haɗa kan talakawa. ‘Yan uwa, za mu bar ku a nan domin ku saurari wannan bayanai nasu saboda al'ummar Nijar mu ƙaru. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya kare mana ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewa, kuma ya ba mu damana mai albarka.
Ya sa shugabanninmu su kasance bisa ga turbar da sun ka kama ta yi ƙasa adalci da al'umma. Jagoran ƙasa General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani, Ubangiji Allah ya ja kwana kuma ya ƙara masa danƙon ƙoƙarin aika domin ƙasarmu ta ci gaba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu bar ku da bayanai daga waɗannan manya-manyan sarakuna guda biyu namu na ƙasar Nijar.
Babu bambanci tsakanin Arawa da Kurfaya. Ba dai nan ba, babu. Babu. Paske mu tun muna yara mun tashi tare da Kurfaya da sun ka an ka yi su arewa, sun kai aiki, sun ka zama mutanen arewa. Na san Saidu Gimba, na san Sani Umaru, na san Nuhu Bako, na san Malam Obandawaki, na san Ali Bangyare, kuma akwai Alu shi na da rai yaro, Alu Umar Doctor. Kenan babu bambanci. Yanzu a ce ba aran da bai da ɗan uwa ba ko babu shi.
Babu. Babu.
Babu shi. Kenan mun zo gida ne. Zo mu ga juna, mu gan ku gan mu. Dan bai kamata ba a ce wata matsala ta shiga tsakanin mu. Bai kamata, babu. Kenan Arawan da cikin ƙasar Kurfai su zama su. Waɗanda mutanen Kurfai da can arewa su kuma su zama su can. Paske ni da sha da kai matankar sha da kai Kurfai ta sa da nake ashe dai arewa ta. Paske duk Kurfai can na suke. Sai daga baya ne ni sani. Don abin da ya kawo kenan.
A nasa ɓangare shi kuma mai martaba sarkin Arewa Alhaji Bozari Ahmadu Sabo, a yayin da ya ɗauki magana ya bayyana jin daɗinsa matuƙa dangance da wannan ziyara, inda shi ma ya ce dama Arewa da Kurfai kamar ɗan Jumma da ɗan Jummai ne, kuma wannan dangantakar ta samo asali ne tun kakanni da kakanni, don haka Arewa da Kurfai duka ɗaya ne, ba wani bambanci, saboda a cikin fadar matan masarautar ta Arewa akwai Kurfayawa da dama da ke da mukamai.
Ni ma ina maka barka da samun sarautar Kurfai, kuma ina addu'a Allah ya riƙa, Allah sa a yi cikin dogon zamani, kuma Allah ya sa lokacinka Kurfai da Arewa su zauna lahiya. Kusan sai in ce ka ƙare magana, ai Arewa Kurfai ce, Kurfai kuma Arewa ce. Ai na ganin muka lissafa masu garuruwa ɗaya ma na Kurfaya, ƙasan zai kusan ƙare. Can ma wajen ku na san haka ne, an kalisa masu garuruwa Kubawa, Arawa, kai abu ɗaya ne. Kuma ma ko can an ka ɗauko tarihi tun hitowa da gabas, ai group guda ne. Ga wanda ya san tarihi ba, group c'est le même groupe da ya hito da gabas ɗin. Cikin tahiya ne wasu sun kai kwanturne, wasu kai wani haka. Kuma yau gaba ɗaya ma mai martaba ya tabbatar, sai dai mu ce Allah ya biya, Allah ya saka da alheri. Tsakanin Kurfai da Arewa ba zancen matsala akai ba, sai dai a ce a ƙara zumunci irin wannan wanda kun kai kuma.
Akwai waɗansu abubuwa ni dai ba daidai da su ba, kuma wannan ni ba malami nake, ban san komai cikin Kur'ani dai ba, na karanta a turanci. Mai abin da ake yi ni tun da ni zo ni hau sarauta, ina ganin an mai da rantsuwa da Kur'ani kamar ka tai kasuwa kana sayan aya. Da mai ƙarya da mai menene duk sai a ce ku tai ku rantse da Kur'ani. Kenan wata rana ma mu ba da samuwa mun ɗarme ma ƙarya gindi. Kai ka san kana ƙarya, kuma ka ce a baka Kur'ani ka rantse. To, rashi ne ku malamai. Ni na so harkar nan ta koma wajen kowa.
Yan ce Kur'ani za a rantse, vraiment ne in bar muku wannan nauyin. Puisque mu sai kaga kun ba mu san harkokin Kur'ani ba, ka gani sai mu ba da hanya a cuci mutane. Kuma shi Kur'anin da ake ƙaba da shi ba a ba shi daraja ba. Da ba shi daraja ba. To akwai matakan da ya kamata a ɗauka, shi da nake son vraiment in gaya muku, ku faɗa min abin da ya kamata a yi, ku je ku yi nazari, ku gani me ya kamata a ɗauki, matakan da ya kamata a ɗauka don kan vraiment waɗanga harkokin a bar su. Ba kullum sai an ce a tai ka rantse da Kur'ani. Bisa mutane sun ga kai wani ya rantse da Kur'ani komai bai yi ba. Komi. A lokacin sai a ce in ka rantse da Kur'ani kana mutuwa, kana zama kuturu, kana menene. Donc shi ne ce vous malaman vraiment ku tai ku nazari, mu yi aiki tare bisa kan wannan abin da mu da ku. Ya yi mutane har da arnawa ma ana cewa sai su rantse bisa Kur'ani. Arnawa fa ko sallah ba su yi. Arni ba ma wanda bai arni shi pur ya ce a bashi Kur'ani ta shi rantse, c'est pas normal. To, wani dan shi ne ni kiraye ku mu ga in muna iya samun mahuta da mu da ku, wace hanya kamata a ɗauka, in ku ne za ku kula da wannan. Ni vraiment ban so in shiga cikin harkokin nan da babu ladabi, babu gaskiya ciki.